اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumi yau 7 ga watan Ramadana, shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda ya yi daidai da 7 wata na uku, shekara ta 2025 bayan miladin manzon Sayyidina Isa alaihi salam. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض، لا إله إلا هو يحيي ويميت، فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi bayani wa ma'aiki Sayyidina Muhammadun sallallahu Alaihi wasallama a ayoyi da suka gabata da ya bayyana wa Bani Isra'ila da Yahudu da Nasara Ahlul Kitabi cewa imaninsu barai inganta ba ko barai kammala ba sai sun yi imani da manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama, kuma su yi imani da abin da ya zo da shi. To bayan kuma sun yi bayan yi musu bayanin nan, sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba ma su kaɗai ba, ka gaya wa dukkan halittu, aljani ne ko mutane ne, cewa kai manzo ne, ba kamar yadda suke da'awa manzo ne na Larabawa kaɗai ba, manzo ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya aiko ka zuwa mutane, aljani ga baki ɗaya da sauran awalim da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya san su. A nan ayan Ubangiji yana faɗa, qul ya ayyuhan nasu, ka ce da su, ka ce ya ku mutane, ko ka ce da su kai ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama wa mutane, inni rasulullahi ilaikum jami'an, lalle haƙiƙa ni manzo ne na Ubangiji tabaraka wa ta'ala zuwa gare ku ga baki ɗaya. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana hadisi aka a cikin wani hadisi wanda yana ce an bani abubuwa biyar wanda ba a ba wani annabi kafin gabana ba. To a cikin su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce kowane annabi ana aiko sa wa al'ummansa, amma ni kuma an aiko ni ne wa talikai gabaki ɗaya, wa mutane gabaki ɗaya. To hadisai da yawa da sun bayyana haka, don risalan Annabi alaihi salatu wassalam amma ce, wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nazira. To ayoyi da yawa sun bayyana wannan cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya aiko da annabi da risala amma ma halittu gabaki ɗaya. Na'am. La ilaha illa huwa allazi lahu mulku samawati wal ard, wato wanda ya aike ni, kama Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gaya musu, wanda ya aike ni shine mamallakin sammai da ƙasa ga baki ɗaya, ba wani ubangiji ko gunki ne ko kuma wani wanda yana da ƙarfi a wani waje daban bashi da ƙarfi a wani waje daban. A'a, wanda ya aiko ni nan yana da mulkin sammai, yana da mulkin ƙasa, yana da kuma mulkin duk abin da yake gudana a tsakaninsu, kuma da izinansa shine yake sarrafa komi da komi. Na'am. Allazi lahu mulku samawati wal ard la ilaha illa hu, babu wani abin bautawa da gaske sai shi wanda ya aiki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yuhyi wa yumit, shine mai rayarwa, shine kuma mai karɓar rai ko mai kashewa. A nan Malamai sun yi magana, me yasa Ubangiji yana ce da'iman yuhyi wa yumit, bai ce wa yaqtul ba? Domin kisa kowa zai iya ya kashe mutum, amma karɓar rai babu wanda ya isa ya cire wannan rai sai shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka yana cewa yuhyi wa yumit. Zaka iya ka ɗauki adda ne, takobi ne, bindiga ne, sanda ne, ko naushin hannu ne, ko shaƙewa ne, ko ta wani irin hanya zaka iya ka kashe mutum. Amma rai ɗin zaka iya cirewa? Allah shi kaɗai mai cire wannan rai. Shine ko ina Ubangiji yana ce la ilaha illa yuhyi wa yumitu, la ilaha illa huwa yuhyi wa yumit. Fa aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah da manzansa, annabiyil ummi, wannan annabi ummi wanda baya karatu kuma baya rubutu. Na'am, annabiyil ummi kuma sifa ce yanzu a cikin mu nan idan an ce mutumin nan baya karatu baya rubutu, a matsayin jahili ake ɗaukansa, amma a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ɗaukaka ne a gare shi. Yuhyi ila ila nabiyil ummi allazi yu'minu billahi, shi annabi ne mai imani da Allah Tabaraka wa ta'ala, wa kalimatihi, kuma yana imani da kalmomin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Malamin tafsiri sun fassara kalman wa kalimatihi har zuwa waje uku. Wasu daga cikinsu sun ce wa kalimatihi abin da ake nufi da su Alƙur'ani. Wasu malamai sun ce wa kalimatihi, sun ce a'a, abin da ake nufi da su Alƙur'ani, at-Taurat da Injil, duk littattafai da suhuf da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukar wa manzanni. Wasu kuma sun ce a'a, al'amru a'ammu min zalika, abun yafi wannan faɗi. Kalimatullahi la tu'addu wa la tuhsa, kamar yadda Ubangiji yake faɗa Suratul Kahf, qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimislihi madada. Kaga kalmomin Ubangiji abin da ake nufi a nan gabaki ɗaya kalmomin Ubangiji ne. Zaman mu nan kalma ce ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala, duniya, lahira da abin da yake cikin su duka me kalmomi ne na Ubangiji. Shine ana buƙata imanin mutum barai inganta ba sai yayi imani da waɗannan gabaki ɗaya. Barai yuka ce na yi imani da Allah, na yi imani da manzansa, na yi imani da kogunan nan gabaki ɗaya Allah ya halitta, amma kuma imani na wannan fanka bature ne yayi ta. Kana faɗan haka imaninka ya rushe. Don wannan ma kalma ce ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala, tun a azal ya yi ta, wannan kuma sina'a ce daga baya bayan sina'ar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa kalimatihi wattabi'uhu. Sa'an nan ba wai zaka yi imani da manzo ba ne kawai ba, a sharaɗi zaka bi sa. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu. Bara ka iya da'awar cewa kai kana son Ubangiji tabaraka wa ta'ala ko kana bin sa ba ba tare da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To menene bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka bi shi ne a duk abun da ya umarni da shi a yi shi, zaka yi ƙoƙari ka yi daidai gwargwadonka. Duk abin da ya hana zaka hana kanka shi daidai gwargwado. Wannan shine bi. Ba wai bi zai kare kawai ka ɗauki sashe ɗaya a cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ka yi inkari da sashe. Kamar yanzu Allah da ya rufa mana asiri, abin da yake faruwa yanzu, misali hadisai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai idan an ce hadisi, me ake nufi? Faɗin annabi ko kuma abin da ya gani ya yarda da shi, ko ba haka ba? To wasu yanzu sun mayar da hadisan ma in ba sun zo daga wurin wane da wane ba, ko ma hadisin daga wurin manzon Allah, bi mujarrad an ce rawil hadis an Sayyidina Ali radiyallahu anhu, a wajen su wannan hadisin batil ne ba tare da komai ba. Za su ce duk wanda suna kusa da Sayyidina Ali ko kuma kazzabin ne ko kuma matrukin ne, ko kuma kawai za su samu wata illa wanda za su dangana gare su. To wannan kuskure ne. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba da son rai ba kuma ba da zaɓi ba za ka ce za ka bisa, za ka bisa ga baki ɗaya ne. Allah ya kiyashe mu. Na'am. Wattabi'uhu la'allakum tahtadun, ku bi shi domin ku rabauta da shari'a na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, domin abin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan ake samun shari'ar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Na'am.
ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala a nan yana cewa wa min qaumi Musa, daga cikin mutanen Sayyidina Musa alaihi salam, Akwai wasu al'umma, akwai wasu jama'a wanda suna shiryar da mutane da gaskiya, yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun, sa'annan kuma suna hukunci da adalci. Ba wai duka mutanen Sayyidina Musa alaihi salam bane da an faɗi laifuffukansu. Kaga ai mun ji abu da yawa da ya faru tattare da Sayyidina Musa akan faman da yayi da mutanensa. To ba wai dukan su lalatattu bane, a cikin su kusan masu in ba al'umman Annabi alaihi salatu wassalam bane tafi su ba, babu wata al'umman da tafi su yawa. Domin akwai wani hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bayani, yana cewa annabi zai zo ranar ƙarshen kiyama, ko manzo zai zo shi kaɗai, wani manzo zai zo da mutane biyu tare da shi, wani zai zo da mutum uku, wani zai zo da mutum 10. Yace fa'iza bi ra'aitu sawadan yasuddul ufuqa, sai gani na ga wani duhu ne wanda ya rufe iya ganin ido na ga baki ɗaya. Sai na ce al'ummata, al'ummata. Sai Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce mishi a'a, wannan al'umman Sayyidina Musa alaihi salam ne. Kenan a cikin su akwai shiryayyu, akwai mutane na ƙwarai da yawa. Shine Ubangiji ya ce wa min qaumi Musa ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. Na'am.
وقطعناهم 12 أسباطا أمما. وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa a wannan ayoyin wa qatta'nahu musnatai ashrata asbatan umama, wato mun rarraba bani Isra'ila gida 12, asbatan wato jikanni ne. Malamin tafsiri suna cewa Sayyidina Yusuf alaihi salam a can suratu Yusuf yana cewa inni ra'aitu me ahada ashara kaukaban, ko ba haka ba? Ahada ashara kaukaban, in ka kara musu Sayyidina Yusuf sun zama nawa? 12, isna ashara. To jikannin yaran Sayyidina Yusuf alaihi, Sayyidina Yaqub alaihi salam, jikannin su wato yaran Yusuf da yaran Ishaq da yaran su 12 nan, jikannin su daidai adadin nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya rarraba al'umman Sayyidina Musa alaihi salam, an rarrabar da su gida 12. Na'am, isnata asharata asbatan umama. Sai Ubangiji ya ce wa auhayna ila Musa iz istasqahu qaumu, mun yi wahayi wa Musa alaihi salam iz istasqahu qaumuhu, idan mutanensa sun nema wurinsa akai ya shayar da su ruwa, anidrib bi asaka alhajar, ka buga daga wannan, ka yi wannan, ka doki dutse da sandan nan da take hannunka. Wannan ita ce sandan nan da an umurce shi da farko ya jefar da ita ta zama kumurci babba, ko ba haka ba? Ita ce kuma ya doki wannan ruwa da ita, kogi ya tsage, ko ba haka ba? Ita ce kuma har ila yau sanda ce wanda ya buga da ita dutse, ruwa ya ɓuɓɓugo daga wannan dutsen ido 12, kowace sabit da jama'ansa suna sha, kowane jika da jama'ansa suna sha ba tare da sun jaye a cikin ruwa. Wannan yaushe ne ya faru? Wannan ya faru ne lokacin da Sayyidina Musa alaihi salam ya umarci bani Isra'ila da cewa su shiga Baitul Maqdis. Ya zo a can suratu Ali Imran ne ko? A ƙarshen Al-Ma'ida, a can suratul Ma'ida, lokacin da yana cewa iz qala Isa ya bani Isra'ila اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وأتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون. Har izuwa inda za su ce mishi inna lan nadkhulaha fazhab anta wa rabbuka faqatila, bara mu shiga ba, ka je kai da ubangijinka ku yi yaƙi. To Ubangiji ya yi rantsuwa a wancan lokacin ya ce, ƙala fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ard. Ya haramta musu shiga Baitul Maqdis shekara 40 sun shiga ti waje ne wanda sun rasa gane hanyar fita ko hanyar shiga, suna ta zagayawa tsawon shekara 40 a cikin wurin nan. Sayyidina Musa yana tare da su, Sayyidina Isa, Sayyidina Harun yana tare da su, har ma Allah ya ɗauki rayin Sayyidina Harun da Sayyidina Musa duk a cikin shekaru 40 ɗin nan.
Kuma Sayyidina Yusha alaihi salam ya ɗauki annabcin, sai ya ɗauke su ya je Allah ya sa an buɗe Baitul Maqdis a hannunsa ne, Yusha alaihi salam. To a nan shine lokacin ga sunan ni'imar Ubangiji ya yi musu ni'ima, sun nemi ruwa, Ubangiji ya ce Musa ka doki dutsen nan, an ɓuɓɓugo musu da ruwa ido 12, kowane sibit da jama'ansa, kowane jika da jama'ansa sun je sun sha ruwa. Bayan haka wannan ni'ima guda. Fanbajasat min husnata asharata ina, a can Bakara kuma an ce fanfajara. Bambanci tsakanin imbijas da infijar. Imbijas shine farkon buli da farko lokacin da ruwa zai fara fita. In ya infijar kuma zai zama babba shine, amma duk ma'ana ɗaya ne. Ruwa ya bubbugo ya fita, fanfajarat ko fanbajasat min husnata asharata aina. Qad alima kullu unasin mashrabahum. Kowace jama'a a cikin jama'a 12 nan sun gane mashayarsu, sun je inda suna sha, ba jayayya, ba kokuwa, ba komi. Na'am. Qad alima kullu unasin mashrabahum. Na'am. Aha. Wa zallalna alaihimul ghamama. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce mun sanya girgije ya zama musu inuwa. An inuwatar da su da girgije, da sahab abyad, ba sahab mai ɗauko ruwa ba, farin girgije. Wato duk a cikin tih ɗin nan rana ne, ga ishirwa, Ubangiji ya ba su ruwa. Sa'an nan an koro da girgijen nan ya zo ya inuwantar da su in suna tafiya, ko mutum ɗaya ne ya motsa girgijen nan zai bisa, ba a bari rana ta wannan nasu ba. Amma duk da haka su dai sun tsaya akan wallahi ba za su shiga garin nan ba. In Sayyidina Musa yana buƙata ya je shi da ubangijinsa su yi fada, amma su kan ba inda za su tafi ta muddin wa'annan amaliq ɗin nan suna cikin garin nan, su ba za su tafi ba. Amaliq ɗin kuma mutane ne wanda suna da wannan girman jiki, suna da akwai kisas dai da yawa da sun zo, amma kusan ma zan iya cewa ga baki ɗaya Isra'iliyat ne, abu ne wanda an ɗauko shi a littattafan Bani Isra'ila, babu gaskiya a cikinsa, babu wani hadisi ingantacce wanda ya tabbatar da shi. Na'am. To Allah ya yi musu wannan, wa zallalna alaihimul ghamama, ko ba haka ba ya ce?
وأنزلنا عليهم المن والسلوى.
Sa'an nan gashi nan bayan sun samu ruwa, sun sami inuwa, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa anzalna alaihimul manna was salwa, mun saukar musu da man da salwa. Malamin tafsiri sun yi ikhtilafi akan man ɗin nan menene ake nufi da shi, amma ra'ayi mafi rinja yadda Abi Hatim Ar-Razi ya faɗa, ya ce kullu ma yamunnu bihi Allahu aw Allahu ala abdihi. Shi da su fassara shi wani abu ne zai faɗo daga sama kaman kankara, gashi nan kaman alewa haka, ko kuma farin zuma ne. Wasu dai an faɗi abubuwa da yawa, amma maganan gaskiya abinci ne da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukar musu daga sama. Ra'ayin Sayyidina al-Imam Ar-Razi a tafsirinsa Tafsirul Qur'an Al-Karim, Abi Hatim Ar-Razi ba fa, ba tafsirul Razi ɗayan nan ba, tafsir na Abi Hatim Ar-Razi. To gaskiya ma yamunnu bihi Allah Tabaraka wa ta'ala ala abdi, duk wani abun da Ubangiji zai saukar wa bawansa na abinci. As-salwa kuma wasu tsuntsaye ne ana kiransu summan yanzu. Almanna was-salwa, Allah ya saukar musu da wannan suna ci, amma da gardaman su fa wannan ma sun nemi Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya canza musu da wani abinci daban. Sun gaji da shi, kullum suna ci dare da rana, suna ce kai ya Allah, wannan a kawo musu albasa ne da tafarnuwa ne da sauransu. Shine Ubangiji yana gaya musu a atastabdiluna allazi huwa adna bil ladzi huwa khair. Shin za ku canza kaskantaccen abu da abu da mafifika wanda an fifita, ko wataƙila ma abincin aljanna ne aka saukar musu, amma su kuma sun nemi wani abu daban. To wannan halin Bani Isra'ila kenan. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga abin da muka azurta ku, daga daɗaɗan abubuwan da muka azurta ku. Aha.
وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Wannan taurin kai da suke yi, abin da an ba su su ce ba sa so da wannan abubuwa, Ubangiji ya ce wa ma zalamuna, ba su zalunce mu komai ba. Walakin, amma me walakin kanu anfusahum yazlimun, amma sun kasance kawunan su ne suke zalunta, ba su zalunci Allah da komai ba. Wannan kuma aya ce wanda Ubangiji yana mai da ita a wajaje da yawa, wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun, domin bayin Allah su san me Allah fa in ya ce ka bauta mishi baya bukatan ka bauta mishi. Domin ya faɗa a hadisi sahihi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qul in qul law anna aw qul in ittama'tu me yake ce? Qul law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin.
Farkonku zuwa ƙarshenku, mutane ne da aljani ne, ga baki ɗaya sun haɗu, sun kasance a zuciyar mutum taqiyyi ɗaya, wato takwansu ta kasance a zuciya guda ɗaya, babu takwa irinta, baya ƙara wa Allah komai a cikin mulkinsa. Kuma in ga baki ɗaya halittan sun bujire ma, bai rage Allah komai a cikin ɗaukakarsa da mulkinsa. Shine Ubangiji yana cewa ma zalamuna, ba su zalunce mu ba, walakin kanu anfusahum yazlimun. Alhali sun kasance kawunan su ne suke zalunta. Na'am.
وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا تغفر لكم خطيئاتكم.
Na'am.
سنزيد المحسنين.
To, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya wa Annabi alaihi salatu wassalam, ka tuna fa ko ka tuna musu lokacin da an gaya musu su zauna cikin wannan ƙasar nan. Wato a can Suratul Baqara, wa iz qulna dkhulu hadhihi alqarya, ko ba haka ba? A can Al-Baqara an ce su shiga, a nan kuma an ce su zauna sakan gabaki ɗaya. Na wa iz qulna dkhulu hadhihi alqarya wa iz qila lahum uskunu, atuna fa ka tuna musu lokacin da an gaya musu su shiga wannan alƙarya Baitul Maqdis, su kuma sun ƙi. Wa kulu minha haisu shi'tum, ku ci ko daga wani irin abu kuna so, yadda kuke so, haisu shi'tum, wa qulu hittatun, sai ku ce hitta, wato a saukar mana da zunubanmu. In kun zo shiga, daman sharaɗin da aka yi musu, ku shiga Baitul Maqdis, amma bara ku shiga ba sai lokacin da kuna shiga za ku ce hitta, wato Allahumma hutta alaina zunubana, ya Allah ka ije mana zunubanmu. Kuma bara ku shiga ba sai kuna sujjada. Su kuma tsaban taurin kai suna cewa hintatun ala sha'ar, hintatun ala sha'ar, wato dabini a wannan mai alkama akan gashi, ko alkama a cikin gashi. Suna cewa alkama a cikin gashi, alkama a cikin gashi. Maimakon su ce hitta, suna ce alkama a cikin gashi, alkama a cikin gashi. Nan ɗaya. Na biyu, an ce sai su za su shiga a cikin sujjada, la'antar Allah a kansu, suna ci. Su kuma ya suka yi? Sun zauna, me ake cewa, an ce duwawu ba laifi ba ko? Sun zauna haka, zama ala istihim, ko wani kalma tafi dacewa? To, sun zauna ta duburansu, sun zauna suna rarrafe, suna jan duburansu a ƙasa haka, maimakon su yi sujada suna haka. Kaji Bani Isra'ila. To, Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala da irin rahamansa ya ce, sujjadan tughfar lakum aw naghfir lakum khati'atukum, za mu gafarta muku laifufukanku, amma ba su yi aiki ba. Allah ya ce sanazidul muhsinin, da sannu za mu ƙara wa masu kyautatawa lada ne da sauransu. Ba ma kaɗai ba, idan sun shiga Baitul Maqdis din, Allah idan sun kyautata, Allah zai ƙara musu ni'imomi akan ni'imomin da an yi musu alkawari da su, amma ko ɗaya su ba su yi ba. Sai Allah ya ce fabaddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum, wato waɗanda sun zalunci kawunan su sai sun caccanza maganganu abu, maimakon su ce hitta, sun ƙi su ce hitta, sun ce hintatun ala sha'r. Qawlan ghayra allazi qila lahum. Allah ya ce me? Ya ce fa anzalna ala allazina
فأرسلنا عليهم
Fa arsalna alaihim rijzan minas sama'i bima kanu yafsaqun. Allah ya ce mu aiko musu da azaba.
يظلمون.
Bima kanu yazlimun. Allah ya ce mu aiko musu da azaba daga sama da abin da sun kasance suna zalintan kawunan su da shi. Anfusahum bima kanu yazlimun. Wato Allah a nan ya azabtar da su, ya bar su a nan jejin nan kamar yadda aka faɗa a cikin ti shekara 40 a cikin halin nan suke. Har Sayyidina Harun Allah ya mishi cika, Sayyidina Musa ma Allah ya karɓi rayinsa, can baya kuma sai Allah ya ba annabci wa Sayyidina Yusha alaihi salam. Sayyidina Yusha kuma Allah ya sa an buɗe Baitul Maqdis a hannunsa. Na'am.
واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم، كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون.
Na'am. To a nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama da ya tambi Banu Isra'ila, Yahudawa da suke tare da shi, ƙissan wata alƙarya, wata gari ce wadda tana bakin teku haka, tana bakin ruwa. Wa'innan mutanen garin nan, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba su kwana 6. Daman duk wanda yana bakin ruwa, menene abincinsa? So kifi ne.
Ko ba haka ba? Su ɗin ba kamu ba ne? Yawa, abincinsu kifi ne. To za su fita su a cikin tsawon sati kwana 7 dan nan suna fita suna kamun kifi su ci. To sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana so ya jartabci imaninsu. Sai ya ce musu, kwana 6 a cikin sati za ku iya fita su ku je ku kama, amma ranar Asabar rana ce ta ibada, an haramta muku wannan su. Da an haramta musu wannan su a ranar Asabar, a farkon lamari sun tsaya, sai sun ga duk lokacin da sun fita kamun kifin nan, sun fita su ɗin nan, ba sa samu. Ranar Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, gabaki ɗaya kifin nan sai ya sauka ƙasan teku, baya zuwa sama sam. Tsawon sati suna ta nema, da ƙyar waninsu ya samu ɗaya. Ranar Asabar da aka hana su kuma, sai ga kifaye har suna wasa a bakin ruwa, su ɗaga kai, su ɗaga wannan nasu, suna ta wasa, amma an haramta musu, ana so a goda imaninsu. To sun hannu, da farko sun hannu, ba sa yin komai. Sai shaidani ya zo ya ce musu, a kuna ba kanku wahala, ga dabaru daban-daban. Ya sami ɗaya ya mishi, ya ce, ba an ce ranar Asabar ne kawai kar ku kama ba? To sai ka zo ka kafa tarkon ka ranar Juma'a da daddare, ka kafa shi, ka je ka kwanta a gidanka ranar Asabar. Lahadi da sassafe sai ka zo ka ɗauki tarkon ka, ka tafi, ka kama kayan ka kaga. Sai wani mutum ɗaya ya fara yin wannan. An fara jin ƙanshin soya kifin nan a gidansa. Sai makwabtansa suna ce mishi, a Allah fa, annabi fa ya ce in an ɗauka za a halakar da shi, kai ka ɗauka za a halakar da kai. Sun ga ya kama yau, gobe ma ya kama, ba a halakar da shi. A ce, a abun ma ashe ba komi. Wannan ya shiga, wannan ya shiga, wannan ya shiga. Sai sun kusan ma rabin garin gabaki ɗaya sun fara kamun kifi a ranar Asabar ɗin nan, su kafa tarko Juma'a, Lahadi da sassafe sai su ɗauka. Sai al'umman garin sun rabu kashi uku a wata riwaya, wata riwaya kuma sun rabu kashi biyu, amma riwaya mafi rinjaya shine sun rabu kashi uku. Kashi uku, kashi wanda sun yi hanin nan sun je suna yin su, suna kamun kifin nan. Kashi ɗaya sun zo suna musu wa'azi da cewa an hana ku wannan abun, ku daina shi, wallahi abun da kuke aikatawa ba daidai ba. Kashi ɗayan kuma sun ƙi kamu, kuma sun ƙi hana wanda ake kamawa, kai sun zo kuma suna gaya wanda suke hanawa cewa ku ƙyale su, mutanen da Allah ya tabbatar musu da halaka, ina ruwanku da su ne zaki kira za ku wannan nasu. Shine Sayyidina Abdullah ibn Abbas a wata riwaya, Allah ya halakar da su biyun gabaki ɗaya, da wanda sun ci da wanda sun hana, da wanda ba su hana ba. An bar wanda suka yi hani a cikin nassin Alƙur'ani. Wasu malamai kuma sun ce a'a, sakata Allahu anil lazina lam yanhu wa bayyana hukman lazina nahaw wal lazina khalafu. Allah ya yi hukunci, ya faɗi hukuncin waɗanda sun yi hani da hukuncin waɗanda sun aikata saɓo, amma ya yi shiru bai ambaci waɗanda ba su yi hanin ba, domin ba su da laifi. Allah kuma ba zai azabtar da wanda ba shi da laifi ba. Shine a nan Ubangiji tabaraka ta'ala yana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, was'alhum anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr. Ka tambaye su daga wannan alƙarya wanda tana bakin teku hakan nan, tana bakin ruwa ko tana bakin teku, ka tambaye su. Iz tatihim hitanuhum.
إذ يعدون في
Iz ya'duna fi sabti, a lokacin da suna ta'addanci a ranar Asabar, an hana su su yi su, kuma su suna yi. Iz ya'duna fi sabti, a lokacin da iz tatihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an, a lokacin da ranar Asabar ɗin nan kifaye za su zo musu a shimfiɗe a bakin ruwa, kai za su fita ma daga ruwa kuma su koma. Kifaye ne suna nan da yawa, har ma ba ka kalli ruwa ba tsaban yawansu. Yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la tatihim, ranan da ba ranan Asabar ba kuma kifayen nan ba za su fita ba. Kazalika nabluhum, Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce hakan nan muke jarraba su, muna musu ibtila'in, za mu mun fitine su, muna jarraba su, bima kanu yafsukun, da abin da sun kasance suna aikatawa na fasikanci, shine saba wa dokoki ko umarnin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Na'am.
وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا.
Na'am.
قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون.
Kuma ka tuna musu, ko kuma ka tuna lokacin da aka gaya musu, lokacin da wata al'umma daga cikinsu, wata jama'a, mun ce sun rabu kashi uku, wata jama'a daga cikinsu Sun ce wa wanda suna wa'azin nan, lima ta'izuna qauman illahu muhlikukum, me yasa kuna gargaɗi ne ko kuna wa'azi wanda mutanen da ba mamaki Ubangiji zai halakar da su? Qauman illahu muhlikuhum aw mu'azzibuhum azaban shadida, ko zai azabta su azaba mai tsanani. Me yasa kuna ba kanku wahala? Ba sun saba Ubangiji da umarnin annabi ba? Ku ƙyale su, ku bar su. Sai Ubangiji ya taba sai su wanda suna wa'azin nan a daidai akan wasalin nan, don ayan ta zo qalu ma'ziratan wa ma'ziratun, ko ba haka ba? To a wasali na ma'ziratan ɗin nan, wannan maganan qalu ma'ziratan ila rabbikum ɗin nan, wannan maganan wanda sun ce kada ku hana su ne, kada ku hana su ne, ai ku ƙyale su, ai wannan hujja ce a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halakar da su. A wasalin ma'ziratun ila rabbikum kuma su waɗanda suke sun hana ne sun faɗi haka, sun ce a'a, ai ma'ziratun ila rabbikum, ai muna yanka hanzari ne ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Allah a shiryar da su ko kuma su shiryu idan mun gaya musu. Ma'ziratun ila rabbikum wa la'allahum yattaqun, tsammanin su su shiryu. Ya akan an yi musu azi akan a bar su hakan nan. Kaga Allah ya halicci mutane daban-daban, akwai wanda in an gaya mishi zai ji ya shiryu. To su ma a nufin su sun ga abu biyu. Na farko, qadiyat al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Muddin kaga abu wanda babu kyau, ya kamata ka yi amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Amma al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar zai zo a cikin ka'idan da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kafa ta ne, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, da hikma da kuma wa'azi kyakkyawa kuma gargaɗi mai kyawu wanda babu tozarci a cikinsa. Na'am. To su sun kalli wannan na farko. Na biyu kuma suna tsammanin watakila a cikin rashin sani ne sun fada a cikin saba wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala, la'alla idan an tunatar da su za su dawo. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce falamma nasu ma zukkiru bihi, da sun ƙyale a nan nisyan tarkun ne. Falamma nasu, da sun bar abin da aka musu wa'azi, an yi musu gargaɗi da shi, an ce kada su yi su fita su ranar Asabar, kuma sun fita. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce an jaina allazina yanhauna 'anis su, mun tsirar da wanda sun yi hani daga munanan abubuwa ko kuma aikata sako. Kaga a nan Ubangiji ya kira sashi ɗaya ko anjayna allazina yanhauna 'anis su wa akhadna allazina zalamu bi'azabin bisin aw bi'azabin ba'isin bima kanu yafsukun. Sa'annan kuma Ubangiji ya ce wa akhazna, mun kama waɗanda sun zalunci kawunansu da azaba mai tsanani da abin da sun kasance suna aikatawa na fasikanci. Sannan Ubangiji ya faɗi hukuncin wanda sun kira sun yi amru bil ma'ruf, kuma ya faɗi hukuncin waɗanda suka saba Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sa'annan kuma bai ambaci hukuncin waɗanda ba su yi hani ba kuma ba su yi sabo ba. Amma bil fitrati haka yu'lam anna Allah Tabaraka wa ta'ala la yu'azzibu illa muzniban. Allah bare azabtar da wanda bai yi laifi ba. A dai ra'ayi mafi rinjaye, waɗanda ba su yi hanin ba Allah bai azabtar da su ba, an bar su. Na'am.
فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Yace falamma atau amma nuhu anhu, da suka yi girman kai sun isu bi sun isu bar abin da aka hana su aikatawa, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce qulna lahum kunu qiradatan khasi'in, mun ce da su ku kasance birai kaskantattu ko wulakantattu. Sayyidina Ikrima radiyallahu anhu a wani hadisi dogo yana ba da labari, ya ce wata rana ya zo ya samu Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya riƙe takaddu a hannunsa yana ta kuka. Yace ina ta motsawa kaɗan kusa da shi, ina ta motsawa kusa kusa da shi, har na zo kusa da shi sai na tambaye shi. Ya tambaye shi, ya ce Abdullahi ya malam, malaminsa ne, ya tambaye shi ya ce me yake saka ka kuka? Sai ya ce mishi wa'annan 'yan takaddun nan ne. Ya nuna mishi ashe takaddun nan, za mu takaita la hadisin ne, wa'annan 'yan takaddun nan ne. Menene a cikinsu? Da ya ce da na leƙa na duba, ashe Suratul A'raf ne a cikin wannan takaddun nan, kuma a daidai ayan nan falamma atau amma nuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Yace mutane ne wanda Allah ya hana su su ranar Asabar, sun zo sun saba wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sai mutanen garin sun ce musu mu bara mu kwana da ku a cikin wannan garin nan, don muna ganin Allah zai azabtar da ku a cikin daren nan. Sai mutanen gari sun kulle musu ƙofa. Kun san garurukan da kuma gabaki ɗaya gari a kewaye ne, tana da kofofi. Kamar tsohuwar Kano ma ba akwai gini ba? Eh, to duk garurukan da akwai ginaye, duk Ƙasar Laraba in ka je har yanzu akwai Madina Kadima wanda tana da ƙofofi da daddare ana rufewa. To, sun fita sun bar su an kukkulle musu ƙofa. Sai Sayyidina Abdullahi ibn Abbas yana ba Ikrima labari, yana ce da mutane sun fita da daddare sai ba su ji komai ba, suna ta jira mutanen nan ko za su fita, ba a ji labarin su ba. An ɗan zauna ba sai an aika ɗaya an ce ka je ka leƙa. Da ya je zai buɗe ƙofa ya kasa buɗe shi, sai ya ɗauki lada ya aje ya hau. Da ya leƙa sai ya ga garin gabaki ɗaya birai ne, babu mutum ko ɗaya garin gabaki ɗaya. Sai ya sauka, sai ya gudu ya je ya gaya mutane. Da ya gaya mutane, an zo an buɗe ƙofofin nan, an tarar da gaske ne mutanen gabaki ɗaya Allah ya mayar da su birai. Ya ce abun tausayi, gashi shi biri yana gane wannan ɗan uwansa ne, shi ɗan uwan kuma baya gane ashe wannan ɗan uwana wane ba. Zaka ga biri zai je ya gudu ya kama ɗan uwansa, amma ɗan uwan kuma baya gane sa. Fushin Ubangiji tabaraka wa ta'ala yadda azabta shine abin da yasa Sayyidina Abdullahi ibn Abbas yana kuka. Wato ana so duk lokacin da kai tadabburin Alqur'ani, duk lokacin da kaga azaban Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kaddare cewa kai ma Allah ya jarrabe ka da wannan, yaya zaka yi? Kuma menene mafita da baraka faɗi a irin wannan jarrabawan ba? Tuba. Sai mutum ya tuba ya gyara halinsa. Na'am. Ko Ubangiji sai ya ce ku kasance birai kaskantattu, kuma haka Allah ya yi da su, wal iyazu billah. Amma menene ake nufi? Wasu malamai sun ce ake khasi'in ɗin nan, abin da ake nufi da shi wanda ba su da nasil, ba za su haifu ba. Iyakan su wa'annan da aka mayar da su birai, akan haka za su zauna har su mutu kuma su ƙare, ba su da nasil, ba su da zuriya a bayansu. Na'am.
وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
A nan Ubangiji har yanzu yana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ka gaya musu ko kuma ka tuna fa lokacin da Ubangijinka ya sanar. Ista'azzana bi ma'ana a'lama, azina a'lama, shine ista'azzana, lokacin da Ubangijinka ya sanar cewa la yab'asanna alaihim ila yawmil qiyamati man yasumuhum su'al azab. Wato wa'annan waɗanda suka kafirce da Ubangiji sun ƙi bin hanyar annabi da ya kira su, Allah ya ce zai turo musu da wani azaba ko kuma da wani wanda zai wulaƙanta su, azaba ne na wulaƙanci daga yau har izuwa ranar tashin alkiyama, suna cikin ƙasƙanci da wulaƙanci. Wa duribat alaihim zillatu wal maskana, a haka suke cikin wulaƙanci. Kuma wallahi har yanzu duk wanda ya san Bani Isra'ila, duk da iya shege da suke yi wa Falastinawa da musulmai, har yanzu suna cikin wulaƙanci. An ce babu ɗaya a cikinsu wanda zai iya taimaka wa ɗan uwan shi ko ran shi za ta fita. Ɗaya uwarsa fa in an aje abinci za su ci, in mamarsa tana tare da su a sufuran tana cin abinci, in ta miƙa hannu za ta ɗauki nama zai buge ta, zai ce na yaran shi. Wato zilla da irin wulaƙanci daban-daban yana tattare da su daga nan har zuwa tashin alƙiyama. A tuna fatun zamanin Sayyidina Musa suna cikin halin nan har zuwa tashin alƙiyama. Zaba da yab'asanna alaihim ila yawmil qiyamati man yasumuhum su'al azab. Malamin tafsiri sun ce zamanin Sayyidina Suleiman alaihi salam shi ma ya buga musu jizya, an ta'aba su. Lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma an karɓi jizya a hannunsu, a wulaƙanta su. To azaban Ubangiji tana nan daban-daban, ba ta tsaya akan jizya kawai, suna cikin wulakanci. Wasu malamai suke har ila yau idan ka haɗu da Bayahude na gaskiye, zai ce ma dan Allah dan Annabi, mu ba ma bukatan gari ma, a bar mu mu watsa a duniya, domin sun san ba su da tausayi a tsakaninsu, ba sa so ma a haɗa su wuri ɗaya. Duk wanda suke ƙoƙari yanzu daular Isra'il al-Kubra da sauransu, sahaina ne, Amerika ne, da garin yammacin duniya, shaidanun nan su ne wanda sun ƙulla ƙiyayya wa musulunci, su ne suke yin wannan. Allah ya ƙara la'antar su albarkan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Inna rabbaka lasari'ul iqabi, haƙiƙa Ubangijinka mai gaggawan hisabi ne, wato zai azabta su a duniya kenan, mai gaggauta aquba ne a nan duniya. Wa innahu laghafurur rahim, haƙiƙa shi kuma mai gafara ne kuma mai jin kai ga wanda ya tuba. Duk laifinka, duk laifin da ka aikata, ko ma shirkan ne, idan ka tuba ka ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, Allah zai gafarta maka. Sai haƙƙi, haƙƙin mutane ko a gaba za a karɓi haƙƙin mutane a ba su, ko a ɗauki daga haladanka a ba su, a ɗauki zunubinsu a zuba maka. Allah ya kiyashe mu. Na'am.
وقطعناهم في الأرض أمما. منهم الصالحون ومنهم دون ذلك. وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون.
To, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana magana akan waɗanda suka tuban nan, wannan wanda sun tuba Allah ya kuɓutar da su, salihai ɗin nan wanda sun isa ranar Asabar ɗin. Allah ya ce wa qatta'nahum fil ardi umama, mun rarrabe su a cikin ƙasa, wato al'ummu daban-daban, mutane daban-daban. Shine zaka same su yanzu babu wata ƙasar duniya da baraka samu Bani Isra'ila a cikin ta ba, Yahudawa. Kowace gari a duniya in ka je, ko Najeriya nan akwai su, in ka je Chadi akwai su, ka je Cameroon akwai su, kowace ƙasa a duniya alkawarin Allah ne suna nan, Allah ya rarraba su a bayan ƙasa. Wa qatta'nahum fil ardi umama, Allah ya ce minhumus salihuna wa minhum duna zalik. A cikin su akwai salihai, akwai kuma wanda suna ƙasa da haka, kamar yadda aljani suka faɗa a suratul jinni, wa inna minna salihuna wa minna duna zalik. Da a cikin mu akwai salihai, akwai kuma wanda ba su samu salihancin gabaki ɗaya ba, amma ɗan kaɗan haka akwai abin da ba dama za a iya lallaba da shi. Minhum salihuna wa minhum duna zalik. Yace wa balawnahum bil hasanati was sayyi'at. Allah ya ce mun jarrabe su da ni'imomi da kuma musibu daban-daban. Allah ya jarrabce su la'allahum yarji'un, la'alla tsammanin su dawo su bar hanyar shaidan, su dawo hanyar Allah da hanyar manzanninsa, su zo su bi abin da aka gaya musu su bin nan. Na'am. Domin kuma haka ne rayuwa take. Allah muddin mutum yana nan da raye, yana nan raye kuma ya yarda ya ce shi mumini ne, to yarda Allah zai jarrabe shi. Me Allah yake faɗa a farkon suratul Ankabut? Alif lam mim, ahasiban nasu me an yutraku an yaqulu amanna la wa hum la yuftanun, wa laqad fatanna allazina min qablihim wa la ya'lamanna Allahu allazina me wa la ya'lamanna Allahu allazina me wa la ya'lamanna al-kazibin. Muddin kace kai mumini ne, kace la ilaha illallah muhammadur rasulullah, to Allah zai jarrabe ka. A kanka ne, a iyalanka ne, a dukiyanka ne, a kabilarka ne, a garinka ne, a imaninka ne. Allah sai ya jarrabe ka. Zai jarrabe ka ya duba imaninka. Shin zaka koma a cikin wannan musiban nan zuwa Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ko zaka tsaya kana surutu ne, kana ba kanka wahala? Kuma wallahi zan faɗi wannan maganan tsakanina da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, babu son ido, son kai a cikinta, kuma bana neman komai a cikinta. Bawan Allah nan da yake gabanmu, Alhaji Magiratom, da wata musiba ta same shi a satin nan, a sati 2 da suka wuce, mun je mishi jaje. Me ya gaya mana? Farkon abin da ya gaya mana, ya ce Allah ya jarrabe ni a ɗan uwana, ƙanina wanda yake riƙe da ni kamar mahaifi, na yi haƙuri. Ya jarrabe ni da ɗana babba, na yi haƙuri. Baran yi haƙuri ba akan abun duniya? Wannan bai kai komai ba. Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya mai mishi gurbinsa. Wanda sun zalunce shi kuma Allah ya dawo da su gaban Ubangiji tabaraka wa ta'ala ranar kiyama. Allah ya mayar da wannan zalunci ya zama albarka ne a zurriyan shi har zuwa ranar kiyama. Na'am. To haka ake son mumini, duk lokacin da wani abu ya faru da kai, ka mayar da shi wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kada ka ce kai za ka yi saurin ɗaukan matakai ko za ka yi wannan. Muna faɗuwa irin kuskuren nan da yawa, amma wallahi irin samun irin wannan mutane an samu za su koya mana ayoyi a cikin rayuwa da yawa. Allah ya shirye mu, Allah ya sa kuma mu dace da irin wannan halin, albarkan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون ويقولون سيغفر لنا وإن ياتهم عرض مثله يأخذوه. ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه والدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون.
To wa'annan wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce minhumus salihuna wa minhum duna zalik, da akwai cikin su salihai kuma akwai wanda suna ƙasa da haka. Allah ya ce bayan wa'annan, ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun, wasu bare gurbi sun maye gurbin wa'annan, minhumus salihuna wa minhum duna zalik. Malaman tafsiri sun ce duk lokacin da kaga a Qur'ani, mafi yawa a Qur'ani ya zo khalfun da sukunin lami din, abinda ake nufi da shi Na banza ne, banzayen mutane ne, ba shiryayyun mutane ba, batattun mutane ne. In an ce khalaf da fathal lam, salihai kenan. A ce kaman can gaba yake cewa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat. To anan Ubangiji ya ce wasu bare gurbi wanda Allah ya maye gurbin waɗannan wanda cikinsu akwai salihai, cikinsu kuma akwai ƙasa da haka, ya ce warisul kitaba, sun gaji littafi, wato at-taureta, ko an gadar musu da ilimin taureta. Amma me suka yi? Ubangiji ya ce sun bar aiki da wannan, sun tsaya ya'khuzuna arada hazal adna, suna karɓan wato wannan kaskantaccen abin duniya akan ilimin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya basu. Maimakon su faɗi gaskiya, suna ɓoyewa. Idan ka zo ka tambaye shi wani hukunci, zai ce maka a bare faɗa ba sai ka biya shi. Wannan ɗaya. Alkalan cikinsu kuma sai cin rashawa, ba yadda za a yi su maka hukunci, in ma kana da gaskiya sai ka ba da cin hanci. Ya khuzuna arada hazal adna. To in salihan cikinsu sun yi musu magana, sun ce a'a, ku ne fa malamai, Allah ya ba ku ilimin nan, ku yi aiki da shi, ku yi adalci. Sai ce wa yaquluna sayughfaru lana, a za a gafarta mana, babu komai. Wa in yatihim aradun misluhu yakhuzu. Idan an sake ba su rashawa ko kuma wani hanya ta karɓan kuɗi ko dukiyar mutane, abinda bai kai a yi musanyan shi da abin da yake wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sai su sake kuma karɓa. Bayan sun ce sun tuba fa, amma za su sake karɓa. Wa in yatihim aradun misluhu yakhuzu. Ubangiji ya ce duk da alam yu'khaz alaihim misaqul kitab, shin ba a karɓi alƙawarin littafi a wurin su ba cewa ba za su ɓoye abin da ya zo cikin Taureta ba, za su karantar da shi, za su faɗi sifofin Annabi alaihi salatu wassalam da sun zo a cikinsa? Amma sun bar wannan duka, ba sa aikatawa. يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن ياتهم عرض مثله يأخذوه ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق. Shin ba a yi musu riƙon alkawari ba cewa ba za su faɗa wa Allah ba face gaskiya, ba za su yi ƙarya wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba, ba za su ɓoye gaskiya ba, za su tsaya akan gaskiya? Amma sun aikata ne? A'a, ɗan abin duniya ya ruɗe su. To wallahi wannan ayan nan akan malamin zamanin nan ma gabaki ɗaya wanda suna faɗa a ji. Duk wani malami da zai iya faɗa wa ko gwamna ne, ko shugaban ƙasa ne, ko wani ciyaman ne, wani hakimi ne, zai iya faɗa mishi gaskiya, tsoron kar a hana mishi kujeran hajji ko kujeran umra, tsoron ayyuka a bashi tallafi, ya ƙi yayi wannan, wallahi to ya jira uƙuban Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Duka malamai, kowane malami wanda zai faɗa aji, malamai da ba za su faɗa aji ba, ba za a irga da su ba. Wataƙila ma in ya nemi wani ganin wani ma ba zai gan shi ba. Kuma a bar kwaɗayi malamai. Wallahi iyakan abin da za su ba mutum abu ne na wulaƙanci. Babu wani wanda zai gina maka gida kamar yadda ya gina wa ɗansa. Babu wani wanda zai ɗauki wani abu wanda zai kula da rayuwanka ya ciyar da kai safe da rana ka bisa. Don haka a gaya musu gaskiya. Ƙarshen abu a kulle mutum ne. Annabawa sun sha wahala, malamai nawa sun mutu a kurkuku. Sayyid Qutb fa tafsirinsa daga farko zuwa ƙarshe ya rubuta shi a cikin prison ne. Ya nema a bashi maraji, littattafai wanda zai karatu a kansu, sun hana mishi. Amma ikon Allah bai hana shi ba, ya rubuta tafsirinsa a cikin Qur'ani. Sitta mujallad yana nan sai. Kaga. Don haka a faɗi gaskiya. Gaskiya muna kira wa malamai manya wanda suna kusa da shugabannin nan su gaya musu gaskiya. Abin da ake ya wuce gona da iri, zalunci ya yi yawa, zalunci ya yi yawa, zalunci ya yi yawa. Al'ummu suna shan wahala. A gaya musu, wallahi kuma ba ma tsoron kowa, ba ma bukatan kowa, kuma babu wani a cikin 'yan siyasa wanda ya isa ya fita ya ce ya ba mu abu kaza, wallahi babu shi, ƙarya yake yi. Kowaye, wallahi Allah ya yi mana wadata ban da su. Don haka ya kamata muna kirawo malamanmu, don mu almajirai ne, a matsayinmu na almajirai muke, amma malamanmu kuma mun san su waye wanda suna kusa da su, su gaya musu gaskiya. A faɗin Najeriya gabaki ɗaya, ya kamata a gyara. Nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, ya'khuzuna arada hadha al-adna wa yaquluna sayaghfiru lana in yatihim aradun mithlu ya'khudhu alam yukhaz alaihim mithaqul kitabi alla yaqulu ala Allahi illa al-haq. Yace wa darasu ma fi, ba ma jahilai ba, sun karanta abin da ya zo a cikin Taureta, sun karanta hukunce-hukunce, sun karanta hukunce-hukunce, amma sun ƙi aiki da shi. Wato ilimi ne kawai na neman duniya, Ilimi ne kawai na zamban mutane, ba na neman yardan Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yace Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yace wala darul akhiratu wad darul akhiratu khairul lil ladzina yattaqun. Lahira ita ce mafificin abu ko kuma fiyayyen abu wa wanda suke jin tsoron Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Idan kana so ka san yaya za ka tsaya tsakanin ma'aunin duniya da ma'aunin lahira, Maulana radiyallahu anhu a cikin littafin shi Manahijul Itqan, a ƙarshen juzu'i na farko yayi bayani, ko na biyu ne na manta, yayi bayani cewa ya kasance duniyan tana hannunka ne, ba wai bara ka neme ta ba, ba wai zaka zagi duniyan gabaki ɗaya ka barta ba, ba wai kuma zaka gudu bayanta da zuciyanka da hannunka da tunaninka gabaki ɗaya bayan duniya ba, amma zaka riƙi duniya da hannunka ka mayar da ita lada zuwa lahirarka. Babu laifi a cikin wannan. Amma duniya kaskantaccen abu ne, babu komai a cikinta in ba fushin Ubangiji tabaraka wa Umar kana yuridu arda ad-dunya nutihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Man kana yuridu aha man kana yuridu harsa ad-dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Duk inda ka sa a zuciyanka kawai kai duniyan ne kake so, har za ta zama dalili ta hana ka sallah, ta hana ka bautan Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ta hana ka ganin gaskiya, ta sa ka ka zalunci mutane, to Allah ya ce a lahira baka da rabo, baka da rabo a lahira. Amma muddin wannan duniyan nan ka yi ta ita ba, wannan bi'ir mu'nan nan har yanzu abinda ayyukan da kana gani ana a cikin haram na Makka da haram na Madina da kuɗin wannan har yanzu kaga dukiyan da za ta kai mutum lahira kenan. Amma Allah ya ce walad darul akhiratu khairul lil ladzina yattaqun. Duk lokacin da ka samu mai tsoron Allah, mai taqwa, to lahira tana gaba da duniya a zuciyarsa. Na'am. Afala taqilun, shin bara ku hankalta ba da ku sani duniya ba komi ba, lahira ita ce abun nema? Na'am. Wallazina yumassikuna.
والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين.
To mun ce a cikinsu akwai salihai, a cikinsu kuma akwai wanda ba salihai ba. Har ila yau an samu a cikinsu wanda sun maye gurbinsu, amma sun an gadar da su taureta, sun karanta ta, amma ba sa aiki da ita, sun zalunci kawunansu. Allah a cikin adalcinsa kuma ya ce wallazina yumassikuna bil kitabi, a cikinsu waɗanda sun yi riko da ƙarfi da taureta da littafinsu, wa aqamus salata, sa'annan sun tsai da sallah, inna la nudhi'u ajra al muhsinin, mu bara mu tabar da ajar da ladan masu kyautatawa ba. Allah bare tabar da ladan masu kyautatawa ba. In ka kyautata, Allah ladan ka yana nan. Wato duk al'ummun nan, duk abin da suka aikata na sabo bare shafe ka kai ba muddin kayi. In Allah ya aiko da wata azaba, ba mamaki ta same ka, amma yub'asun nasu ala niyyatihim yawmal qiyamati, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa. Allah ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shiga baki ɗaya. Abinda muka yi kuskure kuma, Allah ya gafarta mana. Wannan shine hadisi da jiya mun yi maganansa. Hadisi ne na Ammar ibn Yasir, addu'a ne wanda kusan ita ce mafi alkhairi a gare ni. Wa amitni wa tawaffani iza alimta alwafata khairan li, kuma ka matar da ni ko kuma ka kashi ka karɓi rayina muddin ka san zamana a wannan rayuwar duniya babu alkhairi a cikin sa, mutuwa ita ce tafi alkhairi, ya Allah ka ɗauki raina. Allahumma wa as'aluka khashyataka fil ghaibi wash shahada, ya Allah ina roƙonka tsoronka a cikin bayyane ko kuma cikin sarari gabaki ɗaya, a ɓoye nake ko a zahiri gaban mutane ko ni kaɗai, ka sanya tsoronka shine a zuciyata, babu wani abu a zuciyata in ba tsoronka ba. Sai Allah ya ce, sai manzon Allah ya ce wa as'aluka kalimatal haqqi fi ridha wal ghadab, ina roƙonka kalmar gaskiya lokacin fushi kuma lokacin da ba a cikin fushi. Ka karɓi ka ji gaskiya kana cikin fushi, bara ka mayar da ita ba, kuma ka faɗi gaskiya lokacin da kana cikin fushi, kuma hakan nan ka karɓe ta.
Sai Ubangiji, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa as'aluka al-qasd fil faqri wal ghina, ina roƙonka kyakkyawar manufa lokacin da ina cikin babu da kuma lokacin sarari akwai gabaki ɗaya. Wato idan ina cikin babu, baran ɗaura babun nan ba da fataran da take kaina da talauci in ɗaura wani bawanka in zuba haushi na a kansa ba. Kuma idan ina da dukiyan ma kuma, Allah ka sa kada in tattaka bayinka in gani na fi ƙarfinsu. Kaga, wa as'aluka alqasd fil faqr wal ghina wa as'aluka na'iman la yanfud, ina roƙonka ni'ima wadda ba ta gushewa ta duniya ko ta lahira. Wa as'aluka qurrata aynin la tanqati, kuma ina roƙonka abin da idan ido na ya gani zai yi murna da shi. Qurratu ayn kaman zurri'a saliha kenan, yara. Kaga, la tanqati, bara ta yanke ba, zurri'a ta daga yau za a haifi salihai a cikin su wanda suna bauta Ubangiji har tashin alkiyama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa as'aluka ar-ridha ba'da al-qada, kuma ina roƙonka yarda da kaddara da hukuncin da zaka yi a kaddara, na daɗi ne ko ba daɗi, Allah ka azurta ni yarda da shi. Wa as'aluka bardal aishi ba'da al-maut, ina roƙonka kuma sanyin rayuwa bayan mutuwa, wato rayuwa mai daɗi na alamul barzakh. Kaga wannan na duniya kenan, wannan kuma kana roƙon barzakh. Me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bardal aishi din? A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini idan ya mutu salihi, za a yi mishi fuji daga aljanna har zuwa kabarin shi wanda zai kawo mishi sanyi mai daɗi, yana cikin ni'ima a cikin barzakh ma. To haka kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa as'aluka bardal aishi ba'da al-maut wa as'aluka, na ƙarshe kuma, lazzatan nazari ila wajhika wa shauqi ila liqa'ika. Daɗi da mutum muminai za su ji, Allah, manzon Allah ya ce za a ba muminai ranar kiyama abu mai daɗi wanda ba a taɓa ba su irin shi ba. Shine me? Shine ganin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa shauq ila liqa'ik, kuma son haɗuwa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Malamai tafsiri sun ce na hadisin nan sun ce ash-shauq ila liqa'ik, ko a duniya ko a lahira, duk wanda zuciyar shi zai ji daɗi idan an kira sallah zai gudu wajen sallah masallatai, in ya ji abun alkhairi na addini ko karatu zai gudu ya je. To shine ash-shauq ila liqa'illahi tabaraka wa ta'ala. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma liqa, haɗuwa da Allah, fi ghairi darra'a mudirra, ba tare da wata cuta mai cutarwa ba da za ta aikata a duniya ta hana ka wani abu mai daɗi a lahira ba, wala fitna mudilla, ba kuma wata fitina wadda za ta ɓatar da ni daga hanyar ƙwarai ba. Sai manzon Allah a ƙarshe ce, Allahumma zayyinna bi zinatil iman. Allah ka sa, wato ka kaya, wato ka yi mana zina, ka yi mana kulliya da kulliyar imani. Amma abinda ake nufi a nan, wato Allah ka sa abinda zan yi alfahari da shi a cikin rayuwa ta gabaki ɗaya na duniya da na lahira ya zama imani ne kaɗai. Ba wai in shiga gasa da wani ba, ba wai a ce malami ba, ba wai a ce wane kaza ba, wane kaza, a'a, kawai Allah ka kiyaye mun imanin nan da ka bani, ka kiyaye mun shi. Shine abin da ake nufi da shi anan. Na'am, wala fitna mudilla. Allahumma zayyinna bi zinatil iman waj'alna hudatan mahdiyina, ka sanya mu shiryayyu ne kuma masu shiryarwa. Wannan addu'an malamai sun ce ya ishi mutum addu'a ya karanta shi ko a rana sau ɗaya, don duk abin da ake nema a duniya da lahira da alamul barzakh duk yana cikinsa. Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah, jazakumullahu khair. Abin da muka faɗa. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم.